الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين إن الذين آمنوا Allah ya ce waɗannan wanda suka ba da gaskiya da Allah kuma wahajaru suka yi hijira suka baro Makka suka je Madina wurin Sayyidina Rasulullahi wajahadu bi amwalihim wa anfusihim suka yi yaƙi da dukiyarsu kuma suka yi yaƙi da kawunansu kuma sun yi wannan fi sabilillahi don Allah. Mala ya ce humul muhajirun, wannan sifa ce ta muhajirai. Duk wanda ya baro Makka ya zo wurin manzo Allah shi ke da wannan sifa. Allah ya yi masa kyakkyawan yabo. To da suka zo suka haɗu da mutanen Madina, to Allah ta'ala bai bar mutanen Madina a baya ba, sai ce to wallazina, waɗannan su ma waɗanda awawu suka tallabe manzon Allah, suka riƙe manzon Allah, suka rungumi manzon Allah, wa nasaru kuma suka taimaka ma manzon Allah, wa humul ansar, su ne mutanen Madina. To ula'ika, waɗannan mutanen duka zai koma ga mutanen Madina muhajirin al'ansar, kuma yana magana akan mutanen Makka al-muhajirun. Ula'ika ba'dhuhum awliya'u ba'd, waɗannan sashen su ƴan uwan juna ne fin nusrati, a wurin taimaka ma juna, hamma wal irthi da gado. An san ko gado ai asbabul irsi guda uku ne ko? Dangane, sai ka ainihin a auratayya, sai ka ainihin wallanci ko maulal a'ala ya gaji maulal asfal, ko maulal mu'tik ya gaji maulal mu'taq. To amma saboda ƙarfin musulunci da ƴan uwantaka da Allah ta'ala ya haɗa tsakanin musulmai, farkon ma da mutanen Madina suka koma, mutanen Makka suka koma Madina, to sai ga mutanen Makka da mutanen Madina sun zama uwa uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya madaurin ki ɗaya, amma suna gadon junansu. Wallazina amanu wa lam yuhajiru, waɗannan wanda suka yi imani da Allah amma wa lam yuhajiru, ba su hijira ba. Allah ce malakum min wilayatihim ko min walayatihim min shay'in, ba ku da komai na daga jibintar lamarinsu, bi ƙasar wawi wa fatiha, ai fala irsa bainakum, babu gado tsakaninku da su, wa bainahum, kuma wala nasiba lahum fil ganima. In yaƙi ma kuka je kuka samo ganima, ba su da komai a cikin ganima, saboda babu wata alaka tsakaninku, hatta yuhajiru, har sai sun yi hijira sun ban Makka sun kuma wurinku wurin manzon Allah. Amma wa hadha mansukhun bi ayati sura, bi akhir sura. Ita wannan maganan a gado tsakanin mutumin Makka da mutanen Madina, muhajirai da lansarai, mansuhi ne da ƙarshen wannan sura za ta shahi wannan ayi. Domin dama haka Qur'ani yake, Aya na iya zuwa in an ɗauki lokaci ana amfani da kuma sai wata aya ta zo kuma sai a shahi wata. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misluha. Yawa, to haka lamarin yake. Wa in istansarukum fid dini, idan sun nemi ku taimaka musu game da al'amuran addini, fa alaikumun nasru lahum al kuffar, kuna taimaka musu akan kafiran suka taso musu. Amma wa illa ala qaumin bainakum wa bainahum misaq, sai inda kwai sun nemi taimakon ku ga wasu mutane tsakaninku da wannan mutanen kuma da kwai alƙawari, to fala tansuruhum alaihim, kar ku taimake su akan wannan mutanen. Wa tanqudu ahadahum, in kun yi haka za ku warware alƙawarin da ke tsakaninku da su. Domin idan mutum kuka kulla alaƙa da shi ta alƙawali ta misaƙi tun zamanin jahiliya, to idan wani abu ya taso mashi na a taimaka mai, to wajibi ne ka je ka taimaka mashi. Kamar shi ma in wani abu ya taso maka zai zo ya taimaka maka. Na ɗaya kenan. Abu na biyun su, idan wani kuma zai yaƙai, kai kuma baka taimaka ma wancan a yaje a yaƙi wannan, in kai haka ka warware alƙawari. To shine Allah ce sai inda koyi alƙawari tsakaninku da wasu mutane wanda dama tun kamin haka da kwai misaƙi tsakanin manzo Allah ya anshi alƙawari tsakanin shi da wasu ƙabilun Larabawa, sai daga baya suka ci amanar manzo Allah, suka karya manzo Allah alƙawari. To irin waɗannan mutanen idan suka za su yaƙi da waɗancan mutanen ko suna faɗa, to ba na muku sa hannu a ciki, saboda sanya hannunku a ciki kamar warware alƙawari ne. Shine Allah ta'ala ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah masani ne bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Qauluhu da ya ce bi amwalihim wa anfusihim, dama na muka kwana cikin sawi. Muta'alliqun bi jahidu, wannan yana ta'allaka ne da jahadu, ai bazalu amwalahum wa anfusahum fi sabilillah, sun ba da dukiyarsu, sun ba da kawunansu wurin ɗaukar kalmar Allah. Qaulu da ya ce wallazina awawun nabiyya, waɗannan suka ainihin rungume manzon Allah, ai wal muhajirina, da ma muhajirai, domin ai da manzon Allah ya koma Madina ba mutanen Madina suka rungume ba, to da muhajirai su ma suka koma Madina, su suka rungume muhajirai? Mutanen Madina su ne suka ba su masauki, suke ci da su, suke masu abin da kamun su san gari. To sun amshi manzon Allah bakuncin su, kuma sun amshi bakuncin muhajirai. Walam yadhkuruhum mufassiru, nan malam mufassir bai ambaci muhajirai ba, la'annahum taba'u li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin an ce sun amshi manzon Allah, ai sun amshi mabiyan manzon Allah kenan. Qaulu da ya ce humul ansar, ai allazina qala Allahu fihim, waɗanda Allah ya ce wallazina tabawwa'u dara, waɗannan suka zammuna a gidan imani. Shi yasa ake cewa Madina darul iman. Wallazina tabawwa'u dara, wanda suka zamna gidan imani, yan mazamna garin Madina kenan. Wal imana, kuma suka karɓi imanin a min qablihim, tun gabanin zuwan su muhajirai, yabuna man hajara ilaihim, suna son suka hijira zuwa gare su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su samun wata damuwa a cikin kirazansu akan abin da aka ba mutanen Makka. Wa yusiruna ala anfusihim, suna ma isari akan kansu su ba da koda suna buƙata, sai su isari su zaɓi waɗanda ke da buƙata su ba su, walau kana bihim khasasatun, koda suna da lalurar yunwa ma ko buƙata sai su ba da. A ƙaulu da ya ce fil nusrati wal irthi, ay fa kana al ansaru yansuruna al muhajirina, mutanen Madina suna taimakon muhajirai, kuma bil aksi su ma mutanen Makka suna taimakon mutanen Madina. Wa kana al muhajiriyu, sai da ya kasance wanda ya hijira yarsul ansariya, sai ya gaji mutumin Makka Madina, allazi akhahu ma'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya hada ƴan uwantaka tsakanin su. Wa bil aksi, sabanin haka shi ma ƴan mutumin Makka ya rasu, sai mutumin Madina ya gaje shi, saboda manzo Allah ya hada ƴan uwantaka tsakanin su. Qaulu da ya ce walam yuhajiru, ai ba an kamo bi Makka ta suka zamna Makka don kamun a hijira. Sharaɗin imani, arkanul Islami guda nawa ne? Biyar ko? To kamun ai fatahu makkata shidda ne. Kamun fatahu Makka shidda ne. Bayan ka shaida waɗancan guda biyar ɗin, da kuma sai ka baro maka ka je inda manzo Allah yake. Amma da aka yi fatahu makkata sai suka koma arkanul Islami khams. Ai da duk wanda bai musulunta, kai musulunta kana maka kuma zamne kuma baka je manzo Allah na Madina, Ha ina to ya shi sannan kaji Allah ma ce in ma sun nemi taimakon ku, ko mu'minai suna musulmai, kuna musulmai, suka ce ku zo ku taimaka musu, Allah ce kar ku taimaka musu in dai da kai alƙawalin rishin yaƙi tsakanin ku da wancan ƙabila. Wancan ƙabila ko kuma ba kafirai ba, musulmai ba ne ba, waɗannan ba musulmai ba ne ba, amma waɗannan ɗan uwanku ne musulmai, in dai sun ƙi baro Makka sun dawo Madina, kamar sun yadda da abin da ake ma manzon Allah na kuntatawa ke. Me ya zama da su? Allah ta'ala ya zarge su, amma sai Allah ya ce illal mustad'afina min rijali wan nisa'i wal wildan, ko aw sai masu launi daga ainihin maza da mata da ƙananan yara, su kaɗai ne ke ba su cikin illal mustad'afina min nisa'i wal wildan, su kaɗai ne ke ba su cikin zargin da Allah ta'ala ya din. A ƙaulu da ya ce walam yuhajiru, ai bi an aqamu Makka, ta suka zauna Makka. Qawlu bi kasri wawi wa fathiha, a ce malakum min wi ko wa la yatihim, fa huma qira'atan sab'iyatan. Qawlu da ya ce min shay min za'idatin wa shay'un mubtada'un khabaruhu al-jar wal majrur qablahu shay'un min shay'in. To nan shay'un din ainihin a malakum min wilayatihim shay'un ne. Shi min wilayatihim ba shine jari da majrur ba, to shine labarin shay'un din. Min ɗin nan za'ida ce, la mahalla laha min al-i'rab. Na'am. Qawlu ya ce fala irsa bainakum wa bainahum, ay la irsa bainal muhajirina wal ansari, babu gado tsakanin wanda ya hijira da mutan Madina, wa bainal lam yuhajiru, da wanda ba su hijira ba. Qawlu da ya ce la wala nasiba lahum fil ganima, itiradun, wannan kawo magana ne bi annal ganimata la yakuzuha illa man qatala, ai ba mai ansa ganima sai wanda ya yaki. Wa haula lam yuqatilu, kaga kenan waɗannan mutanen Makka ai ba su yaki wanda ba su hijira ba. Bal aula, ba abin da ma ya kamata hasfu hazihi ibarati, wannan ibarai da malam nan ya ce ainihin ya ce ainihin ganima ɗin nan da ya kawo da maganan ganima ɗin nan, to a shahe ma ganima. To ai tunda ma ba su ma zo Makkan ba, bai ba su zo Madinan ba, aka yaƙin da su, ina maganan ma ganima tare da su? Kaulu da ya ce wa haza, wannan mansukhun abin shahewa ne, ai ismul isharati a'idun alama taqaddama, shi wannan ismul ishara mai koma ne akan abin da ya gabata, min annal irsa bainal muhajirin wal ansari sabitun bil imani wal hijra. Gado tsakanin muhajiri ba wanda ya hijira da wanda ya je wanda ke Madina to tabbatacce ne, amma fa bil imani wal hijrati. Kai sharuɗan gada il iman wal hijra. Kaga shi ma da aka canza magadan salo sai kasance asbabul irsi al iman wal hijratu, amma da aka shahe ayi kuma sai asbabul irsi ya koma ainihin annasabu, sannan sai annasabu, sannan sai menene abin nan alaka auratayya, al'isma ta aure ko, sannan sai ainihin wallanci na tsakanin maula da bararren bawa da ubangidan shi. Wa manfiyun baina man lam yuhajir wa bainal ansari wal muhajirin, kuma an abun korewa ne tsakanin wanda bai hijira ba tsakanin mutanen Makka da Madina. Qaulu ne ce bi akhir surati, ay wa huwa qawluhu wa ulul arhami ba'ruhum aula bi ba'rin fi kitabillahi. Wannan shine abin da shahi wannan ayi. Qaulu ce wa in istansarukum fid din, dan sun nemi taimakon ku ga addini, ay talabu minkum an-nusrata, sun nemi taimako gare ku li ajli izazi dini, dan saboda ɗaukaka addini. Wa dhamiru ala a'idun ala allazina amanu wa lam yuhajiru, wannan lamirin ya koma ga allazina amanu, masu imani amma ba a yi hijira ba. Qaulu da ce illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ay min kuffari, daga kahurai, wa hum ahlu makkata, su ne mutanen Makka. Ai su kansu mutanen Makka ba an yi alƙawarin su a tsakaninsu da manzo Allah ba lokacin da aka yi sulhu na Hudaybiya shekara ta 6 da hijiran manzo Allah, ai alƙawarin za a bar yaƙi shekara 10. Da duk kahurin da ke Makka, ko da wani duk musulmin da ke Makka, ko da wani kahuri ya taɓa shi, to ba dama shi musulmin da ke Madina kuma ya zo taimaka mai a yaƙi wannan kahurin, saboda da kwai alƙawari tsakaninsu da manzon Allah wanda za a aje yaƙi har tsawon shekara 10.
A ƙaulu da ya ce fala irsa bainakum wa bainahum, ay wala nusrata, kuma babu wani taimakon da za a yi tsakaninku da su. Sannan Allah ta'ala yake cewa wallazina kafaru ba'ruhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Wallazina kafaru, waɗannan waɗanda suka kafirce ma Allah, ba'ruhum awliya'u ba'din, sashen su masoyan sashe ne, fil nusrati, wurin taimako, wal irsi, da gado. Da aka fala irsa bainakum wa bainahum, babu wani gado tsakanin muminai da wanda ke kafurai. Illa taf'alu, idan ba ku yi wannan abin da Allah ya ce ku yi ba, ai tawallil muslimina wa qat'il kuffar, in ba ku so musulmai ƴan uwanku ba, kuka yanke alaka ku da kafirai, to takun fitnatun fil ardi, to aiko babu shakka fitina za ta afku ba su doron ƙasa, wa fasadun kabirun, kuma ɓanna mai girma za ta tabbata, bi quwwatil kufri, za a samu musulunci yayi ƙarfi, a kafirci yayi ƙarfi, wa du'fil islam, kuma za a samu musulunci yayi rauni. Allah shi kyauta. A ƙaulu da ya ce a qawlu wala tanqudu ahadahum, qawlu da ya ce fil irsi wa qawlu da ya ce fil irsi bainakum, qawluhu illa taf'alu, in shartiyya ɗin nan in shartiyya ce mudgimatun fi la annafiya, an shigar da ita a cikin la annafiya, wanda kuma fi'lu sharti kuma shine ainihin taf'alu shine fi'lu sharti, wa takun shi kuma shine jawabu sharti. Wal ma'ana, abinda ke ma'ana, in lam taf'alu ma zukira, in ba ku aikata abunda aka hidi maku ba, min tawallil mu'minina wa qada'il kuffari, daga jibinta mu'minai ƴan uwanku kafirai kuma ku yanke alaka, bal tawallaitum al kuffara, bari dai sai kuka ki kuka jibinci kafirai, wa qad'atumul mu'minin, kuka yanke wa mu'minai alaka tsakaninku, to takun fitnatun fil ardi, fitina za ta tabbata basa doron ƙasa, wa fasadun kabirun, da banna mai girma, da annahu yatarattabu ala zalika watul kuffar, domin wannan zai ba da damar ƙarhin kahuran za su ƙarfafa, wa ru'fil muslimin, kuma da raunin musulmai. Wa hadha ma halla bihi mufassiru, wannan abin da malam mufassir yayi bayani kenan, ya warware wannan magana. Wa ya tamilu anna la za'ida, tana yiwa la din za'ida ce, illa taf'alu, kaga da kwai la ko in la, sai aka haɗe su, aka yi idgamin in a cikin lam, sai kuma illa, amma asalin shi in shar'iyya ce. Taf'alu fi'lu shar'in ne majzum, alamatu jazmihi hasfun nun. Takun fitnatun, takun shine jawabin shar'i din shi, an gane ko? To shine na malai ce to yana yiwa kuma ita la ɗin nan za'ida ce. To meye ma'ana haka? Yace wal ma'ana in taf'alu ma nuhitum anhu, in kuka aikata abin da muka hana ku, min muwalatul kuffari, daga jibintar lamarin kahurai, wa qad'il muslimin, da yanke ma musulmai, to takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kaga dai kowane ma'ana ta fito. In ma ka kaddara ladin da kwaita, in ma ka ce ladin za'ida ce, to duk dai ma'ana ɗaya ce. Amma inda bambancin yake, shi wannan in kun yi, yawwa, wannan kuma in ba ku yi abin da muka ce ku yi ba, shine bambancin kawai. Sannan Allah yake cewa mi wallazina
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Allah ta'ala ce wallazina amanu, waɗannan wanda suka ba da gaskiya da Allah, wa hajaru, kuma suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi jihadi fi sabilillahi, wallazina awaw, waɗannan suka rungumi manzon Allah kuma suka rungumi sahabban manzon Allah, wa nasaru, kuma suka taimaki addini, to ulaika humul mu'minuna haqqan, Wannan su ne masu imani na gaskiya, kuma lahum magfiratun, Allah ce ne masu gafara, duka duka ne masu gafara, kuma wa rizqun, suna da arziki kuma karimun, mai girma. Ko ba ce ma rizqun karimun ma, ka san gidan aljanna ake ne. To wane ne rizqun karimun nan duniya? Da kwai rizqun karimun nan duniya? Babu wani rizqun karimun nan duniya. Da kaga an ce rizqun karimun, to ana nan gidan aljanna kenan. Ita wannan ayi ta nuna cewa ashe dukkan mutanen da suka hijira suka bi manzon Allah suka koma Makka, muhajirun, da dukkan mutanen Madina wanda suka taimaka ma manzon Allah, to ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ce ya yaye musu, kuma suna da arziki wanda yake mai girma. Mallam ya ce fil jannati, a gidan aljanna. A qaulu da ya ce wallazina awaw wallazina amanu wa hajaru ila laysa mukarraran. Wannan kaka ce ah, ai an faɗi wannan ɗazu, ba takarari ba ne ba, ma amma taqaddama li anna ma huna bayanun li fadlihim, nan bayani ne ga darajar su. An gano wannan ko? Can kuma a bayani ne ga abin da ake so su yi, shine bambancin. Wa ma taqaddama bayanun li annahum li kaunihim awliya'u ba'd ba awliya'u ba'd. Can abin da ya gabata an yi bayanin cewa ai masoyan juna ne. Wa aidan ma taqaddama fil hijrati, abin da kuma ya gabata gabanin hijira, qabla amil Hudaybiya, gabanin shekarar Hudaybiya. Wa ma huna fil hijrati, amma abin da ya zo nan gurin ya zo ne akan hijira, qabla al-fathi, gabanin a ci Makka da yaƙi. Kana qabla al-Hudaybiyati aw ba'dahu, shin qabla, kamun Hudaybiya akai wannan ko bayan Hudaybiya akai wannan, duk ɗaya. Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, wannan su ne mu'minai na gaskiya da gaske, alkamiluna fil imani, masu cikar imani, bila shakkin, ba kokonto. Qauluhu lahum magfiratun li dhunubihim, suna da gafarar zunubai. Qauluhu wa rizqun karim, ay la ta'ba fihi, babu wahala cikin aljanna, wala mushaqqata, babu dai gajiya, babu wahala a cikin aljanna. Wa yukazu min hadhihi al-ayati, ana riko daga wannan aya, anna jami'al muhajirin wal ansari, dukkan muhajirai, dukkan lansarawa, mubashsharuna bil janna, duk an musu bishara da aljanna, min gairu sabiqati azabin. Allah kuma ya hidi wannan ayi, ba wanda ya ma azaba, dukansu. Wa amma ma warada min annal mubashsharina, amma abin da ya zo a cewa mubasharin asharatun, su 10 ne, fala annahum jumi'u fi hadisin wahid, saboda an hada su a cikin hadisin Imam Turmizi wanda ya kawo su guda 10 ɗin nan, hadisin Turmizi ne wanda ya kawo su. To wannan su an hada su wuri ɗaya. Ita ko wannan aye tana magana dungum gaba ɗayan su. A sannan Allah ta'ala yake cewa me?
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. والذين waɗannan da amanu suka imani min ba'du, min ba'du, bayan waɗancan, ba'du da qablu da makamantansu suna da halaye daban-daban a wurin malaman li'irabi. Da kwai inda ba'du za ta zo a gine ta akan dhamma idan an shahe mudafinta, amma an yi idmarin a ainihin an shahe ainihin mudafinta, amma an yi idmarin shi a cikin zuciya, to sai a ce qablu. Za ce lillahi lamru min qablu wa min ba'du. In kuma an yi lafazi da ainihin mudafinta, to zaka ga ta samu harka ta irabi, ta ce min qablihim, min ba'dihim. To nan gurin an shahe mudafin, an shahe, an ba a yi lafazi da mudafin ba, kuma ana an cikin zuciya ana kaddara shi, ana da kai niyyarsa a wurin. To shi sai ta zamo mabanitin ci da dhammi. Za ce to min ba'du, ga min ka san harfi jarin ce, amma ba da kai madal wasali kasa, saboda ita kalmar mabaniyatun ce ala dhamm, ba ta canzawa. To shi yasa nan ai shi yasa nace ba'da sabiqin, kaga nan ya kawo ya bayyana mudafin ba'da sabiqina Ila al-imani wal hijrati wa hajaru, amma suka hijira kuma, wa jahadu, suka yi jihadi, ma'akum, tare da ku, to fa ulaika minkum, waɗannan suna cikin ku, ayyuhal muhajiruna wal ansaru, ya ku muhajirai, ya ku lansaru. Kuma wa ulul arhami, sai aka kawo wata wawul istinaf, sabuwar magana ce. Amma kuka sani yanzu, ɗazu ba mun ce ba ainihin a can abanan malakum min wilayatihim min shay'in ɗin nan hatta yuhajiru? Kaga malakum min wilayatihim ko walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. Kaga wannan ayata tabbatar cewa da kwai gadayya tsakanin muhajiri da lansar. Amma sai wannan ayata ce, amma ku sani yanzu, wa ulil arhami, ma'abuta zumuntaka, ƴan uwa na kusa, qaraba kenan, zawul qarabat, ba'ruhumu aula bi ba'd, sashen su su ne mai cancanta da sashe su gaji juna. Fil irsi min tawarisi bil imani, yanzu Qur'ani ya ce babu gado ta hanyar imani, wal hijra, babu gado ta ɓangaren hijira, al mazkuratu fil ayati sabiqa, wadda aka ambata ayat ta wuce. To yanzu asbabul irsi sun canza salo dangane auratayya sai kau wallanci. Fi kitabillahi, Allah ce haka yake Allahul mahfuz, shine ma'anar kitabullah Allahul mahfuz. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga komai. Wa minhu hikmatul mirasi, yana daga Allah da ya kawo hikima a cikin gado. Allah ta'ala ya nuna hikimar shi sosai a cikin gado. Yana daga cikin hikimar Allah ta gado, uwaye da ake ba gado, da kwai hikima cikin gado da ake ba uwaye gado. Kuma sai ka ga uwa da uba dai ba su haɗuwa. Ba inda za a yi gado a ce uwa an yi hajabin uwa, an ta samu hajibu iskaɗi, dai samu hajibu naqli. Bayan za a yi gado a ce uba ya samu ya shiga cikin mahajubai, an yi hajibu iskaɗin nashi, sai dai a samu hajibu naqlin daga kaza ya koma kaza. Kuma abin da ɗiya ba su gane ba, uwaye ba sun yi ɗiya gado in ɗiyan na da yawa. Uwaye sun yi ɗiya gado. In kana takamar ka mutu ka bar miliyoyin kuɗi, kana da ɗiya ɗa 40, to abin da innan wannan mutumin za a samu da baban shi in suna da rai, in ka ji sai ka ji baka ƙaunar su, gani za ka sun kwashe maka kuɗi. To me hikima haka? A su suka rene ka tun kana yaro, suka yi ma tarbiyya, tun da Allah ya sa ka riga su rasuwa, to bari a ba su wani abu za su rage raɗaɗi na abin da suka yi maka. Ke sa hikiman gado, Allah ta'ala ya raba gado da kanshi, yasa ba wani wanda zai ce an cuce shi ko an ƙware shi. Komai bayyane yake, da kaga an yi cuta to ba daidai aka yi shi ba. In ko kaga an yi shi daidai kuma an ce cuta, to wanda ya magana jahili ne. Allah shi kyauta. A ƙaulu da ya ce a wa ulaika minkum, ay mahsubuna minkum, suna abin lissafa cikin ku. Fil ayati dalilun, a cikin wannan ayat da akwai dalili ala anna al muhajirina al awwalina a'la wa ajallu min al mutaakhirin bil hijra. Muhajirai na farko su ne mai ɗaukaka, mai girma daga wanda ke jinkiri akan hijira, la'anna Allah ta'ala alhaqahum bihim, domin Allah ya riskar da su da su. Wa min al ma'lumi anna al mafdula yulhaq bil fadil. Ana daga ma'alumi mafdul wanda aka yi shi ake haɗawa cikin masu cikin feyu. An gane ko? Yanzu kamar na aka zaɓi mutane na musamman aka ce su shiga nan, sai aka ce to ai kuma ba su iya cika ba, sai a ce to wane zo shiga. To me yasa tun farko ba kira ka ba? Saboda ba kujerar ka bace ba, ba wurin ba naka ba ne, kawai dai an ga to bara a ɗan dai liƙa ka. To su sahabbai da suka hijira tun da farko, muhajiruna lawwaluna min muhajirina, to su ne masu daraja alƙololuwa. Wanda suka hijira daga baya kuma, to su ne mafdul, an fifice su. Waɗancan su ne fadil. To kuma kakan dama duk inda za a liƙa fadil, to mafdul ake liƙawa sai ya haɗu da fadil, ba fadil ake kawowa bai haɗu da mafdul. An gane wannan ko? Yanzu misali ana taron wasu manyan mutane na duniya da duniya ke gani a daraja, ya ba ɗauko babban mutum a maido cikin ƴan ƙanana, Yanzu kamar misali director ya dawo hau kujerar assistant director, amma in babu director sai assistant fa, sai a ce to kai mafadul zo ka hau kujerar farilu kamar a samu wani farilun wanda zai zo inda yake. To shine nan aka ɗauko muhajiruna na farko, su ne fadil, sai aka ɗauko muhajirun na ƙarshe, su ne mafadul, sai aka ilhaƙin su da su don samu daraja. To shine wannan a ƙaulu da ya ce ulul arhami, hazihi ayatu, wannan aye nazala ba'da al-fath, ta sauka bayan fitowar Makka. Ashe saukan wannan, ashe bambancin shekaru na wannan aye da saukan waccan na makaranta, sai da aka samu wurin shekara 4 ko makamancin haka sannan wannan ayat sauka. Domin wannan ta sauka ne ba'da al-fathi wa hiya nasikhatu lil ayati al-mutaqaddima, ta sha ta gabata, wa hiya mirasul muhajirin bil ansar. Qawlu ya ce min at-tawarisi muta'alliqun ne bi ulil arhami. Qawlu ya ce ai allahul mahfuz, wa qila al-murad bi al-qur'an, ana ne al-qur'ani, la'anna qismata lil mawarithi mazkuratun fi suratul nisa, domin raba gado Allah ya ambace cikin suratul nisa'i min kitabillahi huwa al-qur'an. Qawlu ya ce huwa minhu hikmatul miras, yana daga gare shi hikiman mirasi, ai at-tawarusu bi muqtaram iman, ainihin gado da zaran cewa wannan mumini ne, wannan mumini ne, wal hijrati, da ainihin hijira, biduna qarabatin, ba tare da ainihin ɗan uwantaka ba. Wannan abin da Allah fara yi da kwai hikima. Wattawarusu bil qaraba, kuma sai Allah ya zo ya ce to a bar wancan kuma a zo da ainihin gado da ƴan uwantaka, shi ma da kwai hikima. Na'am, suratul tauba. Lokaci yayi, alhamdulillah.